Wannan addini na musulunci addini ne na makarimul akhlaq, dinul khuluq, dinin wato kyawun halaye. An gina shi akan mutuntaka. Akwai wani abu da nake so mu fahimta. Farko dai, makarimul akhlaq akwai nazafa a ciki, akwai nazaha, akwai muyasara, akwai mu'awana, duk suna cikin makarimul akhlaq. To ita nazafa ita ce ka wayi gari baka da kwaɗayi, baka neman abin hannun kowa, kamar yanda bawan Allah sahabi radiyallahu ya tambayi Annabi alaihi salamu, ga yaman abin da zan yi Allah ya so ni ko mutane su so ni. Kaga zo da daurin gwarmai. Sai Annabi alaihi salam ce izhar fi dunya, ka guji duniya, yuhibbaka Allah, Allah sai ya soka. Wa zhar fi ma inda nas, ka guji abin hannun mutane sai mutane su soka. Shi gudun abin hannun mutane iri biyu ne. Na ɗaya, kar ka sa ido a abin su, kar ka dinga neman su baka abu kullum, ka ƙure su. Ba abin da zuciya ta fi irin bani. Lausu ila nasu turaba la aushe ko idza qila hatu an yamalu wa yamna'u. Da zaka zo ka dinga cada mace dinga ɗebo turɓaya gidansa, ko ta kai turɓaya kogi, kullum ka zo ya baka wata ka ce kai malam ana gaji, ba zai baka ba. To wannan nazafa ce, kar ka zama mai wannan. Sannan kar ka zama mai sa ido akan me wane yake samu, shi ma sai ka cuci kanka. Domin in ka sa ido a kai sai ka dinga masa bin diddigi, sai ka dinga cutatar da shi. To da yawa su kuma mutanen da yanzu suke da wani ko mai mulki ko mai wadata ko kaka ya samu ɗan talauci, sai ga yana ga mutane muna cikin talauci, ga mu da wani, ga kada Allah kai talaucin wanda ya ce in ta halittar farko da ƙarshe mutum da aljin za su haɗu, ko ya ƙura burinsa in ya bashi kamar ka tsoma allura a teku ne, to ya baka kai, to sai ka dinga kallon wani, to ba za a zauna lafiya ba. To sai ka zama baka da wannan, baka sa ido akan me wane yake samu, balle ka sa kyashi a ciki, ko baka masa kwaɗayi ka dinga nawa sai ya baka. To ita ce nazafa. Nazaha kuma duk inda yake akwai tuhuma to kar a ganka, kar a ganka. In akwai tuhuma yi ƙoƙari wanke kanka. Ita Annabi alaihi mai nuna lokacin da Nana Hafsa, Nana Safiya ta zo gurinsa a masallaci na itikafi, ya rakota bayan magariba, mutanen Madina biyu za su wuce, suka gaishe su ce ku zo, wannan mai ɗaki na ce Safiyatu bintu Huyay radiyallahu anha. Ya Rasulullah ya ce a'a na ji, amma shi ɗaya na shiga jikin mutum yau kamar jini, to sai an nuna maka dil, ba za a bar shi ɗan ya shiga ba. A nan Annabi alaihi salam yana mana ba wanda ya wuce a tuhume shi. Duk da wani yake jin ba za a tuhume shi ba to ya yaudari kansa. Haka Annabi sai ya nuna wannan, to ita ce ake kiranta nazaha. Duk inda akwai tuhuma kar ka shiga, mugun aboki kar ka yi da shi, duk wani muhalli da yake akwai rashin gaskiya a ciki kar ka shiga. To sai muyasara. Muyasara ta farko shine tagadi, kau da kai, kara. Al-imamu Shafi'i ce at-tagadi huwa al-aqlu kullu, kara shine hankali baki ɗaya, wanda iyamu da kakanninmu wannan suke da shi. Yaushe zaka je uwa a gaban yan uwanta ta ce ɗan tawa ne ko ƴar tawanci ko namiji, sai dai ce ɗan ɗanki ko ɗanka wane yayi kaza ko ƴarka wance ta yi kaza. To akan wannan suke. In aurar da ƴaƴansu suka yi haka suke. In ya ba da ƴarsa mace, to ɗan da ya ba ɗan ɗan uwansa shine nasa, shi ko mai ɗa namijin macen ce tasa. Saboda haka sai a zauna shekara 80 ba wani abu, saboda suna da tagadi, kau da kai, ba sa yadda su yi wani abu wanda zai zama mutunci ya zube ko kuma keke da keke an kure. Yana cikin makarimul akhlaq. To sai mu'awana shine gudunmawa, gudunmawa da kuma kai ɗauki, duk siffa ce ta mutum.
Ba da gudunmawa da kuma kai ɗauki. Kai ɗauki shine wata musifa ta faɗa, in a gida ne, in a kasuwa ne, wuta ta tashi ko rushewa gini, to a nan aka san mutum, kowa zai tafi ya je ba da gudunmawa ya ceto rai, ya ceto dukiya. To yanzu sai aka sauka daga wannan, in abin ya faru, in an shiga gidan ƙoƙari ake duk abin da yake na sirri gidan a saci. Kaga ba tare da musulunci kenan. Sannan in wani abu ne za a farwa mutum a cutatar da shi, to yana cikin ƴan uwansa musulmi za su kai gudunmawa na jida su ƙwace shi. Yanzu a gaban mutane dubbai sai a murɗa mutum a ƙwace masa abu, a sare shi, a komai, don masu rai da hankali suna gurin ba su iya komai ba. Da kaga mutane sun sauka daga makarimar akhlaq na musulunci. Yanzu in kaga dabbobi giwaye, in ka kalle su a dawa, in zakoki suka far musu sai su kama ɗaya girmanta ko tora ne su kashe shi, sauran ba za su iya wani abu ba, gudunmawa ba sani ba, dan adam shi aka san shi da wannan. To makarimul akhlaq ne sai aka bar su gaba ɗaya. Sannan Annabi alaihi salamu yana ce mana al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin kowa, baya aibata kowa, baya zargin kowa, baya wa kowa ƙarya, sannan hannunsa baya sata, baya duka, baya sara, baya wata ɓanna. To wannan da sai sun cika shi ake kira musulunci. To yana da faɗi abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, wanda kuma aka mai da mu masu hankali, aka tace hankalinmu, aka saita shi, ba mu da sofa ne na taɓin hankali. Yanzu in ka kula da yanda ƙasashe suke yi, ka ga Turawa in wani abu ya faru, ka ga wauta da suke, in mutuwa aka yi sai ka ga gawa da gara mushen kare da ita, an sa ta akwati ana ta Agege da ita, ana ta wahala a kai ta can a ajiye, a fitar da ita nan, a shiga nan, ana ta kashe kuɗi kwana da kwanaki. Ko da musulunci cewa ana mutuwa ku tabbatar an mutu, mun kun tabbatar kawai ku wanke, aka faɗi ma yadda za a yi masa wanka, faɗin za a sa masa turare, kuɗin za a sa masa likafani, aka faɗi ne za a yi masa sallah, aka faɗi za a yi masa kabari, aka faɗi za a rufe shi, shikenan. Kuma aka ce mana ku zauna gawa biyu ce kawai, ba ta uku, mustarihun aw mustarahun minhu, wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Kai da kake na waje baka san wanne ne ba, ba ruwanka da yawa Allah karambani, je kake abin da aka ce kai. Amma sunan su ta wannan agegen sai ka ɗauka masu hankali ne, amma ka ga ba hankali ga mai wannan. Sai a zo a yi wani abu a guri kuma kowa ya ɗauko fulawa ya ta sa. Kwanan nan wani abun nan South Court a Ingila da wani yaro ya tashi, irin tarbiyyar da suke ba yara ita ce ta fara, ita ce yanzu take ta kwantsara yaya. Yaro ya ɗau bindiga a cikin makaranta ko wani gurin ciniki ko tasha ya buɗe wuta ta harba mutane. Yaron ya shiga yanzu ya kashe yara. Shekaran jiya an yanke masa hukunci ɗauri shekara 52. Amma in ka je gurin da aka yi abin ka ga irin fulawa da aka tara, ko gwamnati sun ba ta aiki wajen kwashewa, an ɗauko butun butumi an saka, ‘yan tsanoni an saka watan da yara aka kashe, an ɗauko tattabara an ɗaure ta da zare irin ta roba an ta saka cewa wannan mai hankali ne. Amma wai shi ake koyi da shi, gara ma a koyi da shi a haka, amma ba a ganin cewa baya ƙauna Annabi alaihi salam. Yanzu ‘ya'yan musulmi wannan suke ce wannan rashin hankali ake ta ƙoƙarin a koya. Rashin kunya, a aje kunya, a zo aure miji ya fito, macen ta fito, uwarta ta fito, ubanta ya fito, uwarsa ta fito, ubansa ya fito, taɗi su rawa yanda wa'yancan suke wai shi ma haka zai. Ya aje abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, li kulli dinin khuluq wa khuluqil Islami alhaya. Ko na addini yana da tambari, tambarin musulunci kunya, to an ajiye ta, an ɗauka wannan ci gaba ne, wai shine wayewa. Yaro in yaga kana Hausa sote tartar, ya ce baka waye ba, je ka ɗauko Hausa gwarawa wadda ba su iya Hausar ba, wai kana yi wato badan badama, wai shine ka waye. To abubuwa ga sunan dai sun zama waɗansu iri, amma dai a sani iza dinu lam yakamul to fala kanatid duniya. Muddar addini bai cika wala duniya ba ta zauna lafiya ba.
Duk gaban da ake so ana ce an ci gaba an yi kaza, kuskure ake. Ko duk ilimin da za a ba wa yara, in bai zama ilimin shine kashi 30 tarbiyya 70 ba, ba inda za a kare. Shekara kusan 30 da wani abu, lokacin da aka fara New Policy of Education, lokacin mulkin Buhari wancan yana soja, da aka zo ana mana kura a sakandare lokacin, sai wani malami ya rubuta department na mathematics, sai yake ce min abin da yake jin tsoro, ilimi ake so a ba mutane tsura amma babu tarbiyya. Saboda haka da gwamnati da sauran mutanen gari ba wanda zai sake zama lafiya. Duk wani abu na na'ura da gwamnati take sa a dokar daji, dan ka tafi hanyar Lagos za ka yi ta ganin ɗakuna da akwatuna na harkar lantarki, na hanyar telefon na waye, duk gasu nan. Abubuwa masu tsada a cikin gari, taransifoma da duk abin take da shi gashi nan. Ya ce to daga ranar da aka ba su wannan ba ba su tarbiyya ba, to wannan abin ya daina zama lafiya. Yau gashi duk abin da aka saka sai a je a cire. Unguwanni taransifoma babu, da wanda aka saka a cire. Harkar rijiyar burtsatse soman nan sai a je a cire. To an ba mutane ilimi babu tarbiyya, ba a sanar da su tsoron Allah ba, an ba su makamin da ya fi kowane makami ƙarfi. Sannan mu a ƙasar mu babu abin gwaninta illa a tozarta addini, a ce an fito da science da technology. Shugabanninmu akan haka suke tafiya, kuma kuskure suke. Muddar addinin nan bai tsaya ba wanda zai zauna lafiya. Kowace ci gaba ake da shi ma, duk abin da kake takama na science da technology daga musulunci aka samu. Ka koma wajen usulinsa, ba wanda suka yi runto ba, ka ga daga ina aka samu shi. Kuma wace riba mutum zai ci in ya tozarta sha'anin addini? Yanzu harshen larabcin nan a wulakance ike, harkar addinin musulunci a makarantu a wulakance suke. An bar addinin musulunci ya zama wai zaɓi, sai abin da yaro ya ga dama ya zaɓa. To yanzu abin da ake gani a yau, wallahi la'ada ce. Idan wanda suke da ragowar addinin suka wuce, to abin wallahi ba wanda zai zauna lafiya. Abin ɓatacce ne ba na wasa ba, gara duk tun lokaci bai ɓaci ba a dawo a gyara wannan abin da ake aka ɓata. Amma an ba haka ba, abubuwa duniya za ta zama mana rana gaba ɗaya ba inda inuwa take. Sannan aka je lahira ba mai wata hujja gaban Allah.